Dole ne a bi su. Dalili na uku da ke sa dole a bi tafarkin su, a fahimci addini da suka fahimta, shine li khairiyatihim, domin kasance sun fi kowa, babu kamar su. In ka cire annaba da manzanni, to suna sama da kowa, babu kamar su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi hattara, kada ku zagi sahabbaina. Na rantse da Allah, da ɗayan ku zai ciyar da duke da ta yi yawan dutsen Uhudu, to ba zai kai mudun ɗayan sahabi ba, saboda matsayinsu da girmansu. To wannan shine dalilin na uku da ke sa dole a bi su. Saboda kuma hadithin Imran ibn Hussein wanda Imam Bukhari ya ruwaito, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. A wata ruwaya khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. A wata ruwaya khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Da haka sahabbai babu kamar su, sun fi kowa, domin su ne almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne farko suka fara imani, su ne farko suka fara sallah, su ne farko suka fara ba da zakka, su ne farko suka fara yin aikin hajji, su ne farko suka fara yin aure kan tsarin addinin musulunci, su ne farko suka yi jihadi. Duk da ka ji jihadi, da ko Ali Imran, da ko abin nan Suratul Nisa, da ko Anfal, ka ga yadda Allah ke bayani yadda suka yi jihadi. Kurakuran ma da suka faru ce ya yafe masu. Allah ya kara masu yadda. Don haka Imamun Lalaka'i a cikin littafinsa Sharhu Usul Ahli Sunna yake cewa fa inna aujaba ma 'ala al-mar'i ma'rifatu i'tiqadi ad-din wa ma kallafa Allahu ibada. Sannan ya ce wa ma'rifatu kitab Allah al-haqq al-mubin thumma qawl Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sahabatihi al-akhyar al-muttaqin thumma ma ajma alaihi as-salaf as-salihun. Imam Lalaka'i a cikin sharhin Usulu Ahli Sunnah wal Jama'a ya ce abin da yake wajaba ga mutum musulmi a mataki na farko shine inganta aqida, daidai da abin da mai ahlari ke faɗa, awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. Shi ma Imam Lalaka'i ya faɗi wannan. Yace abu na biyu shine mukallafi ya san littafin Allah, abu na uku ya san sunnar Manzon Allah, abu na huɗu ya san tafarkin sahabbai da salafus salih. To wannan shine abin da ke wajaba kan kowane irin mutum musulmi. Haka ma Imam Abu Uthman Ismail As-Sabuni a cikin littafinsa Aqidatu Ahli Hadith, shi ma abin da ya faɗa kenan. Yace ahlus sunna wa ya'taqiduna bi anna wa ya'taqiduna bis salaf as-salih a'immatu ad-din wa ulama al-muslimin wa yatamassakuna bima kanu bihi mutamassikun. Yace magaba ahlus sunna ko malaman hadisi suna bin tabarkin salaf. Haka Imam al-Ajurri shi ma abin da ya faɗa kenan, cewa yi alamatu man arada Allahu bihi khair suluku hadha at-tariq kitaballahi wa sunana rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunana ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Yace abin da ya wajaba ga mutum musulmi ko kuma alamar mutumin da Allah ke nufinsa da alkhairi shine bin wannan tafarki. Sai ya fasara tafarkin, yace bin littafin Allah da sunnar manzon Allah da sunnonin sahabban manzon Allah da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Haka ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa da sauran malamai daban-daban. To wannan tafarki yan uwa, tubalin farko a cikin shi shine aqida. Tafarkin magabata tubalin farko a cikin shi shine aqida, wadda dama ita ce annaba suka zo don su inganta, kuma ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya inganta. To wannan tafarki na aqida, kamar da muka faɗi a can baya, khawarij da suka bayyana sun jagwalgwala wannan tafarki na aqida da abubuwa daban-daban, wanda asalinsu tsaba tunane ne, asalinsu tunanin ƙwaƙwalwa ne, ba nassi ba ne.
wanda ke da qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahaba. Haka Shi'a da suka zo, su ma suka jagwalgwala addini da tunanin ƙwaƙwalwa ba nassi. Ƙadariya, jabriya, murji'a da ɗariƙun sufaye gaba ɗai, duk abin da yake cikin addininsu tunanin ƙwaƙwalwa ne kawai, ba nassi. Da wannan ne suka jagula aƙidar da annabi ya ɗora mutane a kanta, wadda kuma salafus salih, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina suka ci gaba da kira zuwa gare ta. To bayyanar wa'annan 'yan bidi'a ke da wuya, sai marubuta suka tashi suka fara rubutu don su dawo da mutane alal amril awwal, cewa aƙidan nan da manzo Allah ya taho da ita da tafarkin addinin shi gaba ɗai, to gashi a rubuce, ko da mun mutu mu ban mu masu zuwa. To wannan tafarki na salaf ya samu mazaje zarumai waɗanda suka yi tsayin daka, suka jajirce, suka yi rubuce-rubuce domin wannan tafarki ya tabbata, kada a zo a manta da shi. Da haka tun a ƙarshen ƙarni na biyu aka fara rubuce-rubuce a kan aƙidar salaf domin kada a manta da ita, kada kuma ta goge. Domin na manzo Allah sallallahu ya faɗa a cikin wani hadithi hasan, ya ce qayyadul ilma bil kitaba, ilimi ku ƙayyade shi da rubutu. To gudun kada aƙidan nan da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da ita ta salwanta, da haka zaruman malamai suka tashi suka yi rubuce-rubuce dan dai su bar wato mutanen baya su ɗore a kan tafarkin magabata. To tun a ƙarni na ƙarshen ƙarni na biyu aka samu malamai suka dinga rubuce-rubuce, domin aƙidar salaf aƙida ce mai tushe mai asali, tun daga tushenta har zuwa rassanta. Tushe shine littafin Allah da sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata. Rassa kuma abin da sahabbai da tabi'ai, abin da malamai suka zo suka rubuta, wanda suke kawo dalilinsa a cikin wancan tushe. Tushen shine littafin Allah, sunnar manzon Allah, fahimtar sahabban manzon Allah. To domin wannan kada ya zo ya bata, sai malamai suka ta rubuce-rubuce don su fito da abin da ke cikin Alkur'ani da hadithi akan fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in, domin a kare barnar 'yan bidi'ancin da suka kunno kai, suka jagula addini, suka jagulgula shi. To tun a ƙarshen ƙarni na biyu aka fara rubuce-rubuce don ba da kariya ga aƙidar salaf. Malami na farko da aka fara samu shine Ibn Waddah Almarwazi, wanda ya rasu a shekara ta 181. Sannan Yahya ibn Yahya al-Qattan ya biyo bayan shi, wanda ya rasu a shekara ta 198. To wannan su ne farkon suka fara rubutu akan tafarkin Ahlus Sunna domin ya ɗore, kada a manta da shi. A ƙarni na uku kuwa an samu malamai da dama. Daga cikinsu akwai Ibn Abi Shaiba, wannan mai al-Musannaf wanda muka sani, wanda ya rasu a shekara 225, ya kuma rubuta littafi mai suna As-Sunna. Dan galibin malaman suka yi rubutu akan aqidar salaf, akan aqidar magabata, da a tabbatar da mutane akan al'amarin awwal, a dawo da mutane zuwa ga addini na farko da annabi ya bar mutane akan shi. To duk littafin suka rubuta, galibi sun rubuta man suna As-Sunna, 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 domin dai a gwada maka sunnar annabi ita ake so a dawo da mutane akan ta, bakin abubuwa sababbi, bidiyoyi a kauce masu. To a wannan lokaci wanda ya biyo baya sai Yahya ibn Yahya an-Naisaburi, wanda ya rasu a shekarar 226. Daga shi sai Nu'aym bin Hammad, wanda ya rasu a shekarar 228, shi kuma ya rubuta littafinsa Ar-Raddu alal Jahmiyya. Sai Ishaq bin Rahoya, wanda ya rasu a shekarar 238, shi ma rubuta littafinsa mai suna Ar-Raddu alal Jahmiyya. Sai Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Wanda ya rasu a shekara 241, wanda shi kuma ya rubuta littafinsa mai suna Arraddu alal Jahmiyya. Sai kuma Imam Bukhari, wanda ya rubuta littafinsa Kitabu Khalqi Af'al al-Ibad da kuma littafin Arraddu alal Jahmiyya, domin mai da martani ga 'yan bidi'a da kuma dawo da mutane kan al'amarin farko da manzo Allah ya ba su akai. Sai Al-Athram, almajir Imam Ahmad, wanda ya rasu a shekarar 261, shi ma rubuta littafinsa As-Sunan. Sai Abu Ali Hanbal bin Ahmad, wanda ya rasu a shekarar 263, shi ma ya rubuta littafinsa mai suna As-Sunna. Sai Abu Dawud As-Sakhtiyani, wanda ya rasu a shekarar 277, shi ma ya rubuta littafinsa mai suna As-Sunna. Sai Imamu Darimi, wanda muka sani, sahibu sunan, sahibu kitabis sunan, shi ma wanda ya rasu a shekarar 280 daidai, ya rubuta littafi mai suna As-Sunan ko kuma Ar-Raddu alal Jahmiyya. Sai kuma Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, wanda ya rasu a shekarar 290 daidai, shi ma rubuta littafi mai suna Sunna. Sai Abubakar Almarwazi, wanda ya rasu a shekarar 292, shi ma rubuta littafi mai suna As-Sunna. Wannan karni na uku kenan. A karni na huɗu kuma aka samu malamai daban-daban kamar su Ibn Manda Al-Abdi, wanda ya rubuta littafi, wanda ya rasu a shekarar 301, yana littafi At-Tauhid, wanda ina jin Malam Muhammad Awal Albani yana yawan ambata littafin kuma ya karanta da shi. Sai littafin, sai kuma Abul Abbas Ahmad bin Umar Al-Baghdadi, wanda ya rasu a shekara 306, shi ma ya rubuta littafi mai suna As-Sunna. Sai Al-Khallal, wanda ya rasu a shekara 311, shi ma ya rubuta littafi mai suna As-Sunna. Sai Ibn Khuzaima, wanda kuka sani, wanda ya rasu a shekara 311, shi ma wanda yana da littafi mai suna At-Tauhid, wanda littafi na da matuƙar muhimmanci. Wanda ya karanta littafin tauhidi na Muhammad ibn Abdul Wahhab a ɓangaren ibada, to ya kamata kuma ya karanta littafin Ibn Khuzaima, Kitabut Tauhid, shi kuma a ɓangaren al-asma was sifat. Sai Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim Al-Assal Al-Asbahani, wanda ya rasu a shekara 349, shi ma rubuta littafin mai suna As-Sunna. Sai Imam Tabarani, shi ma wanda kuka sani, ya rubuta littafin sa mai suna As-Sunna, wanda shi kuma ya rasu ne a shekara 339. Sai Ibn Hibban, shi ma wanda kuka sani, wanda ya rasu a shekara 369, shi ma rubuta littafin sa As-Sunna. Sai Ibn Battah, shi ma rubuta littafin mai suna As-Sunna, wanda shi kuma ya rasu ne a shekara 387. A ƙarni na biyar ko nan ne aka samu irin su Imamu Allalaka'i mai sharhin As-Sunna da kuma As-Sunan da Hujjaj Usul Ahli Sunnah wal Jama'a. Duk wannan domin dawo da mutane zuwa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su akai. Sai Abu Umar Ahmad bin Muhammad Al-Andalusi, wanda ya rubuta littafinsa mai suna Usulud Diyanat, shi ma ya rasu ne a shekarar 429. Sai Al-Harawi, wanda ya rasu a shekarar 434, shi ma ya rubuta littafinsa As-Sunna. Sai Al-Baihaqi da kuka sani, wanda ya rasu a shekarar 458, ya rubuta littafinsa mai suna Al-Asma was Sifat. Sai kuma Abu Umar Yusuf bin Abdullah An-Namari Al-Qurtubi, wanda ya rasu a shekarar 463. To wa'annan su ne kaɗan daga cikin littattafai da aka rubuta tun daga ƙarshen ƙarni na biyu har zuwa ƙarni na biyar. Duk wa'annan littattafai gaba ɗai, aikin da suka yi shi ne abin da muka faɗa a baya, ƙoƙarin dawo da mutane zuwa ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su a kai, cewa a nisanci bidiyoyi a cikin addini, a tsaya tsayin daka a yi addini daidai da yadda Annabi da sahabbai suka yi, wanda wannan shi muka ce shi ke da ma'anar as-salafiyya. To wani littattafan duk an wallafa su don haka.
Bayan kuma irin abin da malamai suka yi daga baya na ruce-ruce daban-daban, irin abin da Ibn Taimiyya da almajirinsa da su irin Ibn Kathir da Imamu Zahabi da sauransu sun rubuta littattafai daban-daban, duk don ba da wannan kariya da kuma dawo da al'umma zuwa ga asalin addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya basu a kai. To sai gabar da ita ce asalin wannan maganganu namu gaba ɗai, shine tafarkin da'awar salafiya, ɓangaren da'awa da ilimi. Wa'anne hanyoyi ne da'awar salafiya take bi, ko masu da'awar salafiya suke bi wajen neman ilimi da kuma kira zuwa ga Allah? Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma an bar mutane da dama baya a wannan zamani, sun kaucewa, sun karkacewa ta barkin magabata wajen neman ilimi da kuma kira zuwa ga Allah. Wannan shi yasa suka daɗe ba su kai labari ba. Yanzu ɗauki da'awar 'yan uwa Brothers, da'awar Hassan al-Banna, sama da shekara 60 yau da fara da'awar, amma har yau da'awar ba ta da malamai, har yau da'awar ba ta da gogaggun ɗaliban ilimi, har yau da'awar da ma'abuta da'awar ba su da masadir ilmiya, littattafai na ilimi samammu masu fitar da ɗalibin ilimi da ilimi ingantacce mai kwari, mai kwaliti. Yau ko sama da shekara 60 da fara da'awat, amma saboda kauce tafarkin magabata ba su kai labari ba har yau. Abinda kawai ake shine Hamas, kuwace-kuwace, zanga-zanga, a ture, ba mu yadda ba, ba mu amince ba, ƙone-ƙone, ƙunar bakin wake, waye-waye, shi kawai suke yi. Suna ta magana ɗagutu ɗagutu, azzalumai azzalumai, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad kafaru wa qad umiru an yakfuru bi afa hukum al-jahiliyyati yabghun. Da ire-iren wa'annan ayoyin. Sannan suka kafirtar da gwamnatota, suka kafirtar da mabiya gwamnatota, sannan kuma suka zo suka ce mutane kowa ya taho, na ta'awan fi mattafaqna alai wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fi. Suka ce wai musulmi su manta da bambanci da ke tsakaninsu, da wanda ke cewa Allah na sama ya daidaita kan al'arshinsa, da mai cewa Allah na ko ina, duk uwansu ɗaya ubansu ɗaya, duk a zo a haɗu. Sannan da wanda ke bin manzan Allah sau da ƙafa, da wanda ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bi ɗariƙun sufaye, wanda suka ce sun karɓa daga hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a falke ba cikin bacci ba, kowa ya zo, duk a zo a haɗu a tafi, a kau da gwamnatota azzalumai, daga baya sai a zo a gyara. Da matsalar tana sama, to sama a canza ta. Sai suka daɗe har yanzu babu canjin. Inda ma da'awa ta fara a Misira, har yanzu ba mu taɓa ji a tarihi ba ci an aiwatar shari'ar musulunci tun lokacin da Hassan al-Banna ya fara da'awar har yau. Hasali ma sai da ka ji an ce an yi zaɓe daga baya bayan nan an samu 'yan majalisa. Ta 'yan majalisar 'yan uwa Brothers me suka yi a cikin majalisa, wani canji suka kawo? Sannan ka dawo nan gida, da'awar ta 'yan uwa Brothers me ta haifar a Najeriya, me ta kawo? Ta fitar da malamai, ta fitar da ɗaliban ilimi gogaggu, ta samar da masadir ilmiya, rubuce-rubuce na ilimi da mutum zai zo ya ɗauka ya karanta ilimi, ya ji ilimi a cikinsu? Babu. Me ya haifar da wannan? Fanɗarewa ta farkin salaf ɓangaren neman ilimi da kuma aiwatar da ilimi. Wannan ma shi yasa da shi a ta kunno kai masu wannan da'awar Su suka yi maraba da ita, suka karɓe ta hannu biyu, suka ba ta nono, suka yi goyonta, suka dinga mata tawai, suka ɗauke ta, suka rene ta har ta kai ta kai a yau. Idan kuka ya faru a Najeriya, haka yake faruwa ko ya faru a ƙasashen duniya gaba ɗaya. Shi'a ta kunno kai, gwamnatin Khomeini ta yi amfani da jekadunta a duniya don ya haɗa shi'anci. To wani suka karɓi shi'ancin masu da'awar barazanci ne, da'awar Ikhwan su ne suka karɓi wannan. Sannan zo ka kalli Jama'atu Tabligh, masu kwana masallaci, wani suka taso, suke taso daga Pakistan, suke yawo da sunan da'awa, amma da'awar ta sha bamban da'awar annaba da manzanni. Ba a magana kan tauhidi, domin sun ce at-tauhidu yufarriq, wai magana kan tauhidin raba kan musulmi, kamar ma da yan uwa ba za su suke ganin haka. Sannan magana kan sunna shi ma yufarriq, don kace sunna to suka ce bid'a, in kace Ahlus sunna suka ce yan bid'a, to zaka raba kan mutane. To su ma Jama'atu Tabligh suka tafi akan wannan. Don haka ba sa magana kan tauhidi, wanda shine asalin abin da yasa Allah ya halicci mutane, ba su magana kan shi. Ba sa magana kan shirka da haɗarinta, wanda shine babban abin da Allah ya fara magana kan shi a cikin Alkur'ani. Qur'ani gaba ɗaya ka ɗauko shi tun daga Fatiha, ka fara karatu, ka fara karatu tiriyan tiriyan, ba za ka ci karo da hani ba. Ko in ka ci karo da hani na farko, la tafa'alu, in ka ci karo da shi a cikin Qur'ani, za ka magana kan shirka. Allah ya nuna haɗarin shirka da illar shirka, kuma annabawa sun yi fama akan faɗa da shirka. To duk masu wannan da'awar sun ce ba a magana kan tauhidi, ba a magana kan shirka, domin suna raba kai. In ka karanta Qur'ani za ka samu Allah cewa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamu. Wannan shine hani na farko a cikin Qur'ani, kuma sai ya zo da hani kan shirka. Sannan kuma umarni na farko cikin Qur'ani tauhidi ne. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. To wannan muhimmancin tauhidi ke da shi, kasancewa shine farkon umarni a cikin Alkur'ani. Wannan haɗari da shirka yake take da shi, wanda yasa ta zama ita ce farkon abin da Allah ya yi hani a kanta. To wannan sai yasa suka ba wannan abu baya, ba sa magana kan shi. Don haka har yanzu ba su je ko ina ba. Abin da kawai za ka gan taron mutane, amma yawan tsintsiya ne babu shara. To don haka wajibi ne musan manhaji, musan tafarkin salaf a wajen neman ilimi da kuma da'awa, domin da wannan ne za a ɗore, a tabbata har a cimma nasara, kamar yadda annaba da manzanni suka fara da wannan, suka ɗore, suka cimma nasara. Da haka wannan gaba tana da matuƙar muhimmanci mu fahimce ta, cewa tafarkin salaf ɗin nan a ɓangaren ilimi da da'awa dole ne, kuma tafarki ne wanda ya ginu kan abubuwa guda biyu: a tasfiyatu wa tarbiyya, au at-takhliyatu wa tahliya. Wa'annan abubuwa guda biyu su ne tafarkin salaf ya kunsa ta ɓangaren ilimi da da'awa, ilimi da aiki da da'awa, wanda su ne cewar Allah: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ya kunsa wanda kuma wannan shine tafarkin annabawa, kuma shine tafarkin annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita wannan da'awar akan wannan manhaji, wannan ilimi akan wannan manhaji shi ke ɗorewa, shi kuma ke ba da samarat, shi ke ba da amfani, ma'abutansa kuma suke cin nasara, su Allah ke taimako, su ke shugabanci, su ke yada ilimin littafin Allah da sunar manzan Allah. Daga tun da har yau Masu ba da ilimi tatacce su fitar da malamai su ne wanda suke kan wannan tafarki. Amma duk wata da'awa hayaniya ce kawai, kamar abin da Laraba suke cewa sahabatu saifin amma qalilin tanqashi, hadarin kaka ne baya ruwa. Duk wata da'awa da bata kan wannan manhaji to hadarin kaka ne wanda baya ruwa. Amma wannan tafarki shi ke haɗuwa ya ba da ruwa, ruwan su jika ƙasa ta ba da tsiri ta ba da amfani. In ba wannan ba, ba wata da'awa da a haka. Kun san dalilin da yasa ta zama haka? Domin zaɓi ne na Ubangiji. Allah ne ya tsara tsarin. Abinda ko Allah ya tsara shine daidai. Wanda wani ya tsara ta hanyar tunani, kuma tunanin nashi takaitacce, ragagge ne. Da aka tafarkin salaf a ɓangaren ilimi da aiki da da'awa tsari ne wanda Allah ne ya bayar da shi. In ka dubi ɓangaren ilimi, farko abin da Allah ya fara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fara magana ne da shi da ilimi, da umarnin shi da ilimi. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, shine mataki na farko. Aka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matakin farko shine karatu ta hanyar iya karanta gundarin baki. Kuma wannan tafarki yana cikin ayoyi daban-daban na Alkur'ani mai girma. Za ka same ta a cikin suratul Baqara, ka same ta a Ali Imran, ka same ta a wurare daban-daban har ka dire a cikin suratul Jumu'a, wanda ayoyi ne masu kama da juna. Tun daga inda Allah ya ce a cikin suratul Baqara, wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim, har zuwa cewar Allah laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, har kadiri cikin suratul Jumu'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. To innan ayoyi, ɗaya a cikin suratul Baqara, ɗaya a Ali Imran, ɗaya a Juma'a, suna haddade maka manhajin neman ilimi wanda salaf suke kan shi. Cewa neman ilimi mataki-mataki ne kamar haka. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. To wannan shine mataki na farko a wajen neman ilimi. Tilawa, koyan tilawa. Za ga Allah ya magana tilawa wurare da yawa cikin Qur'ani, domin a nuna maka koyan tilawar Alƙur'ani, iya karanta Alƙur'ani shine matakin farko wajen neman ilimi. Mataki na biyu, wa yu'allimuhumul kitaba, yu'allimuhumul kitaba, sai ta'limul kitab, sanin alkitab, sanin ma'anarsa, wanda Allah ke ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu. Kaga jam'ahu tilawa kenan, Qur'ana tilawa kenan. Thumma inna alaina bayana, ko kuma jam'ahu hada masa a cikin kirjinsa, a zuciyarsa, wa Qur'ana karanta masa ya iya tilawar. Sannan thumma inna alaina bayana shine ma'anar ayoyi. Wa yu'allimuhumul kitaba shine ma'anar wa yu'allimuhumul kitaba, yana san da su littafi. To shine mataki na biyu a wajen neman ilimi, sanin littafi, sanin ma'ana, sanin fassara, sanin manufar Allah a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan wal hikimata, san da su hikima. Duk inda Allah ya gwama kitab da hikima, to hikimar sunna yake nufi. To sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina su ne tushe. To daga nan bayan an iya karatu, an iya fassara, an san sunna, sai tarbiyya. Sai ce wayu zakkihim. Kaga a lokaci ɗai Za ka iya fitar da at-tasfiyatu a cikin wa'ancan ayoyin cewa huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. A cikin wa'anda zaka iya fitar da tasfiya. Sanin cewarsa wa yuzakkihim, da zaka fitar da at-tarbiya. Domin idan ilimi ya samu, aƙida ta inganta, aiki ya samu, to sai a samu tazkiya. Ayyukan da ake yi sanadiyar samun ilimi su ne tarbiyya. Za a tarbiyyanci mutum kan ibada, a koya maka cewa ga za ka yi, ga za ka yi, wannan sai ya haifar maka tsarkaka. To nan ne fa aka kwari yan bidi'a. Shi dan bidi'a bai samun wannan tsarkakar. Kusan dalili? Bai yi aikin da annabi ya yi ba. Aikin ko da annabi ya yi shi ke tsarkake mutane. Shi dan bidi'a sai ya zauna talabinsa ya ta wuridi na awa 2 ko awa 3 ko fiye da haka. Wani ma zai bi dare ne gaba ɗai ya ta wurdin bidi'a, amma bai samun tazkiya. Shi yasa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ke cewa yan bidi'a u'tu zaka wa lam yu'tu az-zaka. Yace yan bidi'a an ba su zaka. Zaka samu dan bidi'a kwararre a wajen magana, kwararre a larabci, mai fasaha, mai iya bayani, amma kuma azzaka baya da shi. Domin zaka ana samunta ne ta fuskar bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi da yin abin da ya yi. To in ba yi irin abin da ya yi ba, ba a samun zaka. Shi ko gashi Allah ce wayu zakihim. Tazkiya din manzan Allah ke yin ta ta fuskar koya muku ayyuka da suke kusantar da ku zuwa ga Allah. Wannan shine tarbiyya. To da'awar ahlus sunna, manhajin ahlus sunna, ɓangaren ilimi, aiki, da'awa ya dogara ne akan waɗannan abubuwa guda biyu, tasfiya da tarbiyya. Don haka addini tatacce ya ginu ne akan ingancin aƙida da kyawun ibada da ɗabi'u da halaye na gari da kuma tafiyar da lamuran rayuwa gaba ɗai, tun daga siyasa, tattalin arziki, tsaro da duk abin da rayuwa ba ta inganta sai da shi, su biyo baya su tattaru akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yin haka ne addinin zai koma yadda yake lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bar al'umma kan shi. Amma da an fandare ma wannan tafarki, an kauce mashi, shikenan to an shiga cikin cewar Allah wala tattabi'us subul, an shiga cikin subul kenan. Daga nan fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba mutane daga hanyar Allah. To wannan shine tafarkin ahlus sunna as-salafiyyin wajen kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga ilimi, kira zuwa ga aiki. Mataki na farko, inganta aƙida, inganta ibada, suluki, manhaji. Sannan yadda sahabbai suka nemi ilimi ya zama hakan ne za mu nema. Sun fara koyon littafin Allah ta fuskar tilawa, fuskar fassara, sanin hadisai, sannan aiki. Haka da'awa, tafarkin annabawa da manzanni suka bi, in ba shi aka bi ba to za a daidai ana ta wahala. Ya za su yan uwa brothers da'awar su ta koma kan gwamnati, su suna ganin shine kolin abin da za a yi a cimma nasara. Da'awar jama'atu tabligh sai ta koma akan gyara ɗabi'u da halaye da aiwatar da wasu ayyuka na sunna wanda ba saɓani a kansu. Domin kusa ko sunnonin ba kowane suke ɗauka ba, sai sunna da ba saɓani a kanta ita suke kira zuwa gare ta. Haka zaka ga suna yawan yin magana kan fada'il, falala falala. Amma tafarkin magabata tun daga annabawa, manzanni har zuwa sahabbai da tabi'ai, su abin da suke fara shine inganta akida. Babu wani annabi da ya zo ya fada da gwamnati kai tsaye, fara da gwamnati ya yi tanadi na ai fito na fito a kada gwamnati Domin a riƙe gwamnatin, domin wannan wai ana ganin wannan shine gyara. Ba annabin da ya haka. In akwai kuma ku kawo. Sannan ba wani annabi da ya fara magana kan ɗabi'u da halaye kai tsaye kafin ya gyara mutane akida. Ku dubi hadisin Herakal, hadisi Abu Sufyan da ke cikin Bukhari, cewa yana umarnin mu da mu kaɗaita Allah da bauta, sannan ya biyo da halaye da ɗabi'u na gari. Haka ba wani annabi zai zo ya ce kawai ku yi kaza, ku bar kaza, kaza na da kyau ku yi, kaza bai da kyau ku bari, don halayen ku su gyaru. Sai sun fara gina mutane akan tauhidi, sun inganta aƙidar mutane, aƙidar su game da Ubangiji, aƙidar su game da mala'iku, aƙidar su game da littattafai, aƙidar su game da manzanni, aƙidar su game da ranar ƙarshe, aƙidar su game da ƙaddara. Sannan zo su gyara ayyukan ibada, suna rukunan musulunci, tun daga shahada har zuwa sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Sannan ɗabi'u da halaye na gari su biyo baya. Ku kalli sirar da'awar manzan Allah, tafiyar da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, shekara 10 akan tauhidi, sai jefi jefi a shigo da ɗabi'u da halaye na gari, haka ke tafiya har aka zo aka farlanta sallah. To mataki na da'awa ingantatta shine kira zuwa ga bautar Allah, an i'budullaha wajtanibu taghut. In wannan ya ingantu, sannan ayyuka su zo su biyo baya, daga nan sai ɗabi'u da halaye su inganta. To wannan akan shi ake neman ilimi, akan shi kuma ake da'awa. Tasirin da'awar salafiya a duniya, gaba ta takwas kenan. Babu shakka yan uwa, wannan da'awa da'awa ce mai albarka, duk da cewa ma'abutanta 'yan kaɗan ne. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi faɗa, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqq la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'tiya amrullahi wa hum ala dhalik. Manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi ingantacce cewa ta'ifatun, wasu jama'a ba za su gushe ba kan wannan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yadurruhum man khadalahum, duk wanda ya tabar da su ba zai cuta musu ba, domin da'awar ba ta da mataimaka, don haka ake tabar da ma'abutanta. To wanda ya tabar da su baya cuta masu, haka ma wanda ya saba masu baya cuta masu. Amma tare da haka da'awa ce ko mai albarka, mai ɗorewa, kamar yadda shugabanta na farko ya fara, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kadai. Ɗaiɗaiku suka fara bin sa, daga nan har suka yi yawa, har suka kai Allah siffanta su da cewa Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الكفار يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. To haka wannan da'awa take, ma'abutanta sukan fara ne da rauni, a hankali a hankali har su yi ƙarfin da ba a iya ture su. To wannan yasa wannan da'awa ta yi tasiri a duniya. Zan ga maka abubuwa guda biyu kacal za su tabbatar maka da tasirin da'awar. Tsarin karatun islamiyya a duniya gaba ɗai galibin ka dube shi akan tafarkin ahli suna yake tafiya. Yi yawo, tafi duniya, tafi inda za ka iya tafiya, ka yawo a cikin garuruwan musulmi, ka shiga makarantunsu na islamiyya, za ka ga manhajar karatunsu galibinta tana tafiya ne kan manhajar Saudiya. Saudiya ko daula ce salafiyya da aka gina akan da'awar salafiyya, ma'abutanta, malamanta, sarakunanta suna kanta. To za ka ga duk inda ka tafi a duniya, je Pakistan, je India, je Bangladesh, je sauran ƙasashen duniya har na Turai, je Ka gani, za ga mafi yawa manhajar karatun makarantun islamiyya na Saudiya ne suke amfani da shi. Sannan dubi masallatai da cibiyoyin ilimi da cibiyoyin bincike, kaga abubuwan da suke amayarwa, abubuwan da suke intaji, abubuwan da suke samarwa, za a galibi akan manhajin salaf ne. Duk wanda zai ba da wani abu na ilimi mai kwaliti, mai ƙarfi, za ga yana kan wannan tafarki ne. Sannan dubi masallatan juma'a da masallatan khams salawat, kama dubi sallolin mutane, ka dubi kamannin mutane galibi masu addini, za ga wannan tafarki ya tasiri a cikinsu. Sannan dubi abu na biyu kenan, tasirin wanda suka yi karatu a Saudiya. Dubi tasirin karantarwarsu, dubi tasirin makarantunsu, dubi tasirin hudubobinsu, dubi tasirin wa'azozansu. Duk wani kaset, duk wani wa'azi da ke tasiri, da ke tashe da sunan karantar da addini, yake tafiya, yake yaɗuwa gaba dai gaba dai gaba dai gaba dai, to za ka ga Ahlus sunna ne. Duk wani dan bid'a da ta so ya fara tashe, dan lokaci kaɗan, dan bashi lokaci, zai zo ya mutu. Kaset ɗin shi zai mutu, wa'azin shi zai mutu, bai tasiri. Kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ruwaito a cikin Ilal, wani bawan Allah cikin Ahlus sunna, cikin magabata, matashi, ya ga wani dan bid'a ya shigo masallaci, mutane sun kewaye shi, ran shi ya ɓaci, ya tashi ya je samu wani malami cikin tabi'ai, ya ce masa, Allah gafata malam, ga wani dan bid'a can cikin masallaci zaune yana karanta da mutane, ya zauna kuma duk mutane sun zazzauna, sun zo sun zazzauna, ina jin tsoron ya batar da su. Sai ce masa, hankalinka ya kwanta, man jalasa lin nas jalasa nasu lahu. Ya ce duk mutumin da ya zo ya zauna ana mutane wa'azi na karanta da su, mutane su zo su zauna, mutane suna shawa, suna shawa addini, suna shawar karantarwa, suna da kisa ta addini. Da kada abu ya damar da kai, amma kuma albishirinka, ina so in gaya maka, Ahlus sunna yamutuna wa yubqi Allahu dhikrahum, lahum nasibun min qawli Allah ta'ala li nabiyihim wa rafa'na laka dhikrak. Yace hankalinka ya kwanta, amma kuma ka yi albishiri. Albishirinka, malaman suna mutuwa, amma Allah ya wanzar da ambatansu, saboda suna da rabo cikin cewar Allah inna shani aka huwal abtar. Ha, suna da rabo cikin cewar Allah wa rafa'na laka dhikrak. To wannan shi zai sa ka ga rubuce-rubuce Ahlus sunna, karatukan Ahlus sunna da aka yi recording suna yaɗuwa ko ina, saboda tasirin cewar Allah ga manzan Allah wa rafa'na laka dhikrak. To wannan tabi'i yana kwantarwa wancan ɗalibi da hankali cewa ka bari, Ahlus sunna Allah ke daga da'awarsu. Shi zaka tasirin da'awar Ahlus sunna yana tashi a ko ina, ta da ƙarancin su ana jin muryar su. Yace amma in bid'a, ya ce amma ahlul bid'a fayamutuna wa yumitu Allahu bi da'awatahum. Yace yan bid'a kam za su mutu kuma sai Allah ya kashe da'awarsu. Lahum nasibun min qawli Allah ta'ala li baghid nabi aw li mubghid nabi inna shani'aka huwa al-abtar. Yace shi nan bid'a zai mutu, da'awarsa kuma ta mutu, saboda yana rabo cikin cewar Allah ga masu fushi da manzan Allah inna shani'aka huwa al-abtar. Mai kin ka, mai fushi da kai, shi ke da yankakken albarka, shi da ke da yankakken baya. In ya mutu, ambatonsa ya mutu, kasadinsa ya mutu, rotunsa ya mutu, duk abin da ya karanta ya dakata. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke bayyanar da tasirin da'awar salafiyya, tare da ma'abuta ta yan kaɗan ne. Jami'ar Islamiyya ta Madina an buɗe ta 1960 ko 1961 aka buɗe jami'ar, zuwa yau 2010. Ka dubi irin tasirin da'awar ko kuma tasirin ɗalibai da suka yi karatu a can, ka ji intaji ɗinsu a kowane gari. Sannan duk mai bin tafarkin Da wannan jami'a take asasa mutane a kan shi. Ka dubi intaji ɗin shi, ka je ka ga ɗaliban shi a masallacin shi, ka ga ɗaliban shi a makaranta, ka ga yadda suke intajin ilimi, ka ga yadda aka samar da ilimi a cikinsu. To wannan da'awa da'awa ce mai albarka, albarkata a fili take. To sai dai akwai abubuwan da suke matsala ne ga wannan da'awa, wanda abubuwan suna da yawa, ba zan tsaya in shari'a kansu ba, zan faɗe su ne a gurguje. Abu na farko da ke kama wannan da'awa matsala musamman a yau shine rashin ikhlasi da rashin sadaukar da kai, ko ka ce rashin ikhlasi ko ƙarancin ikhlasi. Dole ne ga kowane aiki idan ana so ya ɗore ya ci gaba sai an samu ikhlasi a cikin shi, saboda Allah ya umarni da ikhlasi a wurare da yawa cikin Alkur'ani mai girma, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, makiya sun sa ido kan da'awar sai sun ga ƙarshen ta. Can baya da kuka jin Bush na ta maganar ta'addanci, 'yan ta'adda, ba da kowa yake ba, da masu wannan da'awa yake. 'Yan uwa brothers duk ba su dame su ba, 'yan ɗariƙu ba su dame su ba, 'yan shi'a ba su gabansu, sun san duk ƙarya ne, makarata ne, abu ɗaya ne, jirgi guda ya ɗauko su, ba su damu da su ba. Amma ba wanda ya tsone ma Amerika da sauran ƙasashen Turai ido irin da'awar salafiyya. Har sun kai ga wata rana a BBC ta Larabci sai suka faɗi wannan magana, cewa yaran nan da suke Saudiyan nan da sauran ƙasashen musulmi masu gemun nan wanda ba sa rage gemu, sannan kuma suna ɗagaggen wando, suna sa agogo hannun dama, su ne matsalar mu. To wa'annan da suka sa ido kan wannan da'awar su ma matsala ne ga da'awar. Amma kuma kamar da muka faɗa, sahabatu saifin ne amma qalilin tankashe, ba su iya kai labari ba. Abu na biyu da ke matsala ga wannan da'awar shine at-ta'limul fashil, wato neman ilimi ne sama-sama. Mutum ya wadatu da karatun firamare, sakandare, university. In ya karanta Islamic ko ya karanta Arabic yana ganin kamar shi kenan ya wadata. Ita ko wannan da'awar karatun zamani bai isarta, bai kuma gamsar da ita. Dole sai an zauna wajen malamai ma'abuta sani an yi. Sannan sauraro kawai ba tare mutum ya dinga ɗaukar littafi yana zuwa na karatu shi ma kaɗai bai isa. Wannan da'awa tana buƙatar karatu mai zurfi a kowane ɓangare. Abu na huɗu shine barazanar ƙungiyoyin ɓata ga wannan da'awar, Shi'a da ɗarikun sufaye, wanda kuna gani da suka haɗa kansu a wurare daban-daban. Abu na biyar shine shagaltuwa da duniya. Wasu suna da sha'awar wannan da'awar, sun kuma yadda da ita, sun karɓe ta, amma matsala lokacin da suka bata na rayuwarsu ɗan kaɗan ne. Shagaltuwarsu da duniya ya fi yawa bisa ga shagaltuwarsu da ita wannan da'awar. To wannan ma matsala ne ga ita wannan da'awar. Matsala ta gaba ta shida shine zagon ƙasa da wasu suke wa da'awar a fake a gefe, wanda dama shi wannan ɗabi'a kafirai ce, wa makaru wa makar Allah. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ard wa la yuslihun. To akwai irin wa'annan suna can gefe, wasu ma su shigo cikin ku don su muku banna. To sai kuma ja da bayan wasu daga cikin masu goyon bayan wannan da'awa. Kamar yadda Malam ya faɗa, shekara 20 da kafa Darul Hadith. To wataƙila yanzu ka dubi wanda aka fara da su, wataƙila ba su ba ne yanzu a nan gabana ko a gaban malam, duk an canza wasu ne, an yi wani sabon zubi. To wasu in tafiya ta yi tafiya sai suka tafi nan tana nauyi fa, akwai makiya da yawa a kanmu fa, ana tsangwaman mu, ana kaza ana kaza, kai bari ma mutum zai fasa, bari ma mutum ya bari. To wanda kuma abin da ke haifar da irin wannan ana tafiya da mutum daga baya zai bari, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, raunin fiƙa.
Mutum bai da tabbas ɗin cewa Allah zai taimake shi, zai taimake wannan da'awar. To wannan raunin da ke tare da mutum na ganin cewa kai za ka yi labari kuwa, anya za mu ci nasara, anya kaza, anya kaza, to wannan raunin shi ke haifar da ja baya. Abu na biyu, ƙillatu zat, ƙarancin ilimi. Dama bai yi karatu da yawa ba, ya ba da'awa goyon baya amma shi bai karantu ba. To don haka ɗan lokaci kaɗan sai ya bata baya. Abu na uku shine rashin kwankwaɗar ta yadda ya kamata. Da mutum bai ci abinci ƙoshi ba, ba zai fara jin yunwa da sauri. To ya zama dama bai kwankwaɗi aƙidar sosai ba, ta tsaya ya samu gindin zama cikin jikinsa ba, ɗan lokaci kaɗan zai bari. Abu na huɗu shine julasa usu, miyagun abokai za ta raunar da kai ta abin da ɗinka. Kai yanzu da kai yanzu ka bar gemun nan, ko aure baka yi ba, ka ɗage wandan nan, kai kaza, kai kaza, kai waye, kai menene, yanzu duk ka sa mutanen gari, ga mutanen nan duk a sha'ira ne, suna kan aƙida uwaye da kakanni. Kai yanzu ka zo ka ce duk wannan ba daidai ba ne, ɗariƙun nan an tashi an same su, duk ka ce ba daidai ba ne, a ta tsangwamarsa har ya zo ya bari. Sai kuma jayayya, domin shi Ahlus sunna baya jayayya da ɗan bidi'a, domin shi ɗan bidi'a abin da yake so ku zama abokan jayayya da ya shigaltar da ku, ya kuma haifar da shubha ga wasunku. Shi wanda ke kan wannan da'awar abin da ke so kawai ɗore ci gaba, kai ne karantawa islamiyya, kai ne karantawa masallaci, kai ne karatu wajen ma, kai ne yan bid'a, kai tabbatun su. Abin da ke kashe bid'a shine karatu da karantarwa, amma jayayya da su tana haɓaka su, tana tallata su. Da haka salaf ba su saurari ɗan bid'a. Akwai lokacin za a saurare shi, amma sai in wanda zai sauraren shi kuma ya jayayya da shi, sai in shi ya isa, ya kahu kawon sun tsaya, ya san shubuhat, ya san mabuga ɗan bid'a, da ya kai bugu sai ya faɗi. To wanda ya san wannan mabugar to shine zai jayayya, amma wanda bai san mabugar ba, ya shi zai buga kuma shi zai faɗi. To da haka jayayya za ta haifar da kai ka buga ka faɗi, kada ka yi ta. Yin ta kuma zai yana cikin abin da ke sa mutum ya ja da baya. Sai abu na bakwai ko na shida shine al-ilhizamiyya. Kullum mutum yana ganin an fi ƙarfin mu, kullum yana jin shi lalle an rinjaye su, duk mutanen garin nan ba sa ka abin da muke kai. To jin inhizamiyya ɗin nan, jin cewa an fi ƙarfin mu, an rinjaye mu, in mutum ya sa shi a rai, to a kwana tashi sai ji lalle din an rinjaye su, ya ga ya bari, ya ja da baya. Sai kuma abu na bakwai shine rashin komawa malamai. Rashin komawa malamai, wato rashin tuntuɓar malamai musamman kan matsaloli manya. Ba komai ya taso ba za ka yi magana kan shi, ba komai ya auku za ka ba da fatawa kan shi ko ka yi magana kan shi ba. A'a, sai ka fara tuntuɓar ma'abuta ilimi, kamar da Allah ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To matsaloli manya suka taso ba a yada su, ba a magana kansu, sai an tuntuɓi malamai ma'abuta sani. Allah gafata mai matsalar da ake ciki, me za ku ce game da ita? To shine Allah ke cewa la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To ma'abuta ilimi sai su ba da fatawa nan take. Shi yasa an ko da wata magana ce aka yada a kafofin watsa labarai ko a intanet ce aka yada ta, ko a menene ko menene, wata rigima ce ta tashi, wani rubutu ne, wani kaza ne, kafin wani ya tashi ya yi magana kan shi a matsayin shi na ɗalibin ilimi, to ya mai da matsalar ga ma'abuta ilimi domin su warware masa ita. To rashin yin haka yana sa mutum daga sai ga ya zo ya ja da baya. Sai kuma al-ghafla, abu na takwas kenan, raukana. Mutum ya zama yana raukana ga karan kansa, raukana ga addininsa, raukana ga abin da yake yi na samun abin da yake rayuwa, raukana ga iyalinsa, raukana ga 'ya'yansa, raukana ga makarantarsa, raukana ga masallacinsa. Duk wani yana sa a zo a ja baya. Sai kuma abu na ƙarshe shine, wannan shine abu na ƙarshe. To sai kuma a cikin matsalolin da suke fuskantar da'awar salafiyya shine a jinaya ta ahlul bid'a ala da'awa, abin da yan bid'a suke ma da'awat.
Wanda na faɗi wani abu mai kama da shi a can baya. Amma jinara 'yan bidi'a ga da'awar salafiyya illa ce babba, amma kuma ba ta ɗorewa idan su Ahlus sunnan suka sun san me suke yi, masu da'a kuma sun san me suke yi. Amma dai wannan ita ma matsala ce, kamar yadda munafikai suka zama matsala ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Yahudawa Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza suka zama matsala ga da'awar manzo Allah. Amma duk wani ya hana da'awar ta dore? Bai hana ba. Sai kuma alfahmul khati, gurguwar fahimta ga da'awar. Ya mutum yana da'awar ya santa ko kuma ya karɓe ta, amma bai karasa fahimtar ta ba. To wannan ma yana kawo mutum ya ja da ba, yana kawo matsala ga ita da'awar. Sai kuma at-ta'ajjul, gaggawa. Yanzu da malai ta haƙuri ana ta da'awan nan, ko wata cibiya takamammiya babu, amma rashin cibiyar bai sa aka tsaya ba, aka ɗoren. To wani bai da wannan, sai ga har yanzu mu ne ba wata cibiya, ba ni katon masallaci a gari, ga yan bid'a can suna da nasu, ga kaza can suna da nasu, mu har yanzu ba mu kai ba. Shi bai san tasirin ba ga wuri yake ba, ga masu wurin tasirin yake. Da Annabi ke Makka, wani masallaci yake da shi? Wani babban gida maza yake da shi a Makka? Amma ya hana tafiyar da'awar. To gaggawa ce sai an ci da wuri, a dafa yanzu a ci yanzu. Yana dan wani lokaci sai ka mutu ma da'awa za ta tafi ƙwarai, sai babu ka da Allah ya gwada cewa shi ke tafiyar da abin ba kai ba. Da kada a yi gaggawa. Yin gaggawa cewa sai an ci, sai an kai, sai an ci nasara, sai an samu, sai an yi kaza, yana kawo da'awa da matsala. Kawai dai mutum ya yi ikhlasi ya kuma ya iya abin da zai yi, sauran ya mu Allah. Shi yasa Albani ke cewa da yana halatta gare ni in ce Annabi injiniya ne, da na ce Annabi injiniya ne. Ya ce domin da Annabi ya zo karanta wannan aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, sai da ya masa bai layi, ya ja masa layi. Injiniya zai aiki haka sai ya tsara aiki kafin ya zo ya yi. Ya ce to da yana halatta gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam injiniya ne, to da ce Annabi injiniya, saboda jan layi da ya yi wajen karanta wannan aya wa anna hadha sirati mustaqima, domin nuna maka tafiya tana da tsawo, sai an yi haƙuri an juri. Za ka yi ja dogon layi, ya ce to wannan shine tafarki na. Ya ja ƙananan layuka masu saurin ƙurewa, ya ce to wannan su ne layukan yan bidi'a, kada ku bi su. Da haka tafarkin nan yana da wahala, yana da tsawo. Za ka zo ka iya naka, wani ya zo ya dora, wani ya dora, har abin ya tabbata ya cika. Dama dai Allah ya alƙawali, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushriku. To Allah ya riga ya alƙawarin sai ya cika. Da ka yi naka, kar ka yi gaggawa ce sai an samu natija nan take. Sai kuma qillatul bazal wa tadhiya, shi mana cikin abu da ke kan matsala ga da'awar salafiyya. Wani bai iya ba da abin da ya mallaka, bai iya sadaukar da kanshi don ganin da'awa ta ɗore, kuma hanyoyin ɗorewar da'awa sun samu. Yadda muke da tadhiya da bazal ga abin da ya shafi kanmu, da muna ma da'awar da an take ta wuce nan. Zan iya ƙoƙarin gina gidana na wani kaina irin na zamani, in shiga tsara, in hau mota ta zamani in shiga tsara, in sa riga in shiga tsara. Ba zan yadda da karanci ga raina, ga kaina ko iyalina ko gidan zamana ko mota hawata ba, amma da'awa na yadda mata da karanci. Zan yadda da'awa ta zama ta rayuwa gidan kwano, a ta ana wa'azi, ana in wuta ta ɗauke shi kenan. Amma gidana ban yadda da wannan ba. Dole zan sa AC, in kwanta gado mai kyau mai tsada, sai ma an yi oda daga waje, in hau mota babba, in yi kaza, in yi kaza. Ga kaina na yadda ma kaina da kamala, amma ta da'awa ban yadda mata da kamala ba. To wannan ma matsala ne ga da'awar, adamul bazal wa tadhiya. Sai kuma alhasad, hasadar juna ta fuskar ɗalibai. Wani ya fi ni ɗalibai, ko wani ya fi ni masu saurare, ko kasa ɗin wani ya fi yaɗuwa, ni nawa bai je ko ina ba har yanzu. Hasada da juna matsala ne ga wannan da'awar. Da'awar nan kamata ya yi kasancewa kai kai ko wannan ya yi duk ɗaya ne. Abin da ake so a kai ta dai kai labari, sawa'un ta hanyar kace ko ta hanyar wane. Sai kuma attafa.